Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na labarin ƙirƙira wadda One Arewa TV ya ɗauki nauyin kawo muku. Har yanzu dai muna cikin littafin nan ne mai suna Kuskure Ɗaya Tak, wadda Asma'u Muhammad Inuwa Husna ta rubuta. A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne a daidai inda take cewa kafin Uncle ya yi magana, tuni baban Amira ya yi caraf ya ce, "Wannan ma ba wani matsalar da za ki ɗaga hankalinki a kai ba ne. Matuƙar dai shi gwarzon naki zai saki kuɗi, to ina mai tabbatar miki cewa babu wani mai tuhumar ki kan waɗannan abubuwan a gida." Ta yaya? Uncle ya tambaya. A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Matsowa ya kusa da Uncle ya raɗa masa wata magana a kunne. Ya yi dariya suka tafa. Shege mutumina, baka da dama fa. Baban Amira ya yi dariya, in dai da kuɗi mu kam ai magana ta ƙare, babu abin da ba za mu yi ba dan dai mu samu na kashewa. Dariya shi ma uncle ɗin ya yi, sannan ya ce ma baban Amira ya ɗan jira mu a waje, idan mun gama magana zai zo ya same shi. Yana fita na tambayi uncle me ya faɗa masa har yake dariya haka. Ni ma dariyan na yi da na ji abin da ya ce, don kuwa dukkanin matsalolin an warware su cikin ƙanƙanin lokaci. Daga gidan uncle kai tsaye kemis ɗin shi ya kai ni. Dama shi magungunan Turawa yake saidawa. Saka mini bandeji ya yi a hannu da ƙafa, sannan ya haɗa ni da wasu tarin magunguna wanda ya gargaɗe ni cewa duk yadda za a yi kada na sha su. Ni dai kawai na yi kamar ina sha, sai na faki idon mutane na zubar, sannan ya ɗauki wani mutumi muka nufi gidanmu a cikin motarsa. Bayan ya kuma gargaɗi na da kada in ce uffan idan yana bayaninsa. A tsakar gida ya zauna yana yi wa su inna bayani, cewa ya yi na taso ne daga makaranta shine tsautsayi ya afku, wannan bawan Allah ya buge ni, kuma kemis ɗinsu aka kai ni, shine ya ce bari ya rako mutumin su zo a bada haƙuri. Tsautsayi ne, amma ba wai ya yi ne da ganganci ba, don Allah a yi haƙuri. Asalin zama fa ya yi, ya tsara su yadda ya kamata. Sosai suka yarda da abin da ya ce ɗin, suka kuma nuna mishi ba komai, ƙaddara ce wacce ba ta wuce kan kowa. Ni dai ina daga cikin ɗaki ina jiyo su ina jin hatsabibancin irin na baban Amira. Da ya tashi tafiya ya ɗauko ₦100 ya bayar wai a siya min kayan marmari. Kwana na 2 ban fita ko nan da nan ba. Ina hutawa na, sai abin da nake so nake ci, kowa lallaɓa ni yake. Addana ma ta zo ta duba ni. Duk wannan hidimar da ake, ya Abdul yana can Bal yana kacaniyar harkar noma. 'Yan islamiyyar mu sun zo sun gaishe ni, amma 'yan bokon mu babu wanda ya zo, ko da yake na san ba su samu labari ba ne. Baba ya ce zai je ya sanar a makaranta, sai kuma tafiyar gaggawa ta same shi zuwa Gaɗau, bai samu ya je ɗin ba. Ba ni da matsala ko kaɗan, damuwa ta ɗaya ne, wato rashin ganin uncle ɗina. Amma bayan shi komai lafiya lau. Ranar da na cika kwana 3, Jamila ta zo, kuma a wannan lokacin har baban Amira ya zo ya ɗaye mini bandejin. Ƙasa-ƙasa muka shiga hirarmu ni da ita. Tas na kwashe labarin abin da ya faru daga farko har ƙarshe na faɗa mata. Dariya ta yi, Silaba an shiga sahun manyan mata wayayyu. Ni fa in dai zan ga uncle yana farin ciki, to ni ba wata sauran damuwa a duniyan nan. Wai kuwa kin san yadda nake son uncle kuwa? Haka muka zauna muka sha hiranmu da Jamila, sai dan magariba ta miƙe za ta tafi. Har bakin ƙofa na yi mata rakiya, na juyo zan koma cikin gida, na ji muryar ya Abdul ya ce, "Ke zo nan." Dam! Ƙirjina ya buga. Yaushe wannan jarababben ya dawo kuma? Ni ko da na zo fita ma, ban lura da ƙofar ɗakinsa a buɗe yake ko a rufe ba. Allah dai ya sa ba hirarmu da Jamila ya ji ba. Da wannan tunanin na ƙarasa bakin ƙofar tasa na ce, "Gani yaya, sannu da dawowa. Ni kike so na taso na same ki ne ko me kike nufi?" Tuɓe takalma na ne na shiga cikin ɗakin. Na durƙusa can nesa da shi, na ce, "Gani, me ya same ki a ƙafa na ga kina wani irin tafiya haka?" Ya Abdul ya tambaya. Mota ce ta buge ni, na faɗa kaina a sunkuye. Mota? Mota? Ƙarya kike shaiɗaniyar yarinya. Za ki faɗa min gaskiya ko kuwa sai na ɓaɓɓalla ki yanzun nan? A firgice na ɗago kaina, ina tunani kada fa a ce ya gane.
Wallahi tallahi ya Abdul da gaske nake. Shekaran jiya abin ya faru mun taso daga makaranta. Ka tambayi su inna kaji? Idan ba haka ba, to me zai sa ni ɗingishi yaya? Ya jima yana kallo na kamar mai karanta ta kafin ya ce, na yi tunanin faɗa kika yi da wani a makarantar. Ai don za ki aikata in dai ke ce. Tashi ki bani wuri, Allah ya kiyaye na gaba. Ko amin ban ce ba na tashi na fita sai ƙunƙuni nake. A ɗaya ɓangaren kuma godiya nake ga Allah da ya sa ya Abdul bai zurfafa bincike cikin lamarin ba. Sai da na shafe kwanaki 5 cur a gida kafin na fara zuwa makaranta. Ana kaɗa break Uncle ya kira ni office ɗin Uncle Iliya. Irin yadda ya yi missing ɗina kawai ya riƙa bayyana min. Wai da har ya yi niyyar zuwa gidanmu sai kuma ya fasa. Na ce mishi ai da ya zo abunsa babu wata matsala tunda shi malamina ne. So kawai cewa za a yi ya zo gaishe ni ne, babu yadda za a yi wani ya yi tunanin wani abu daban. A gaskiya akwai matsala saboda wannan yayan nawa da nake baka labari yana gari, kuma idan ban dawo gida akan lokaci ba yana iya zuwa ya samu Ummi ya tambaye ta, ita kuma ba kare ni za ta yi ba ko kaɗan, don yanzu haka ma ba ma magana da ita. Amsar da na ba Uncle kenan lokaci ɗaya lokaci da ya nuna buƙatarsa na son in je gidansa bayan an tashi daga makaranta, sannan kuma na bashi labarin abin da ya faru ranar da na zo gaishe shi ɗin har na daɗe ya Abdul ya je ya tambayi Ummi, ita kuma ta faɗa masa gaskiya. Shiru ya yi na ɗan wani lokaci sannan ya ce, tare ne kuke tahowa makaranta da ita Ummin ko kuma komawa ne kaɗai kuke yi tare? Komawa ne kawai muke yi tare, mun daɗe da daina tahowa tare, na ba shi amsa. Good. Yanzu abin da za a yi shine ki dinga shiryawa da wuri-wuri sai ki wuto wajena. Idan muka gama abin da za mu yi sai ki taho makarantarki, kin ga baki da wata fargaba. Ko ya kika gani? To, na ba shi amsa a gajarce. Haka dai muka ɗan taɓa hiranmu kafin na tashi na koma aji. Bayan ya gargaɗe ni cewa na koma wajen Ummi mu ci gaba da ƙawancenmu kamar yadda muka saba don gujewa zargi. Oh, na manta ban faɗa muku wani abu ba masu sauraro na. Baban Amira kuwa tun ranar da suka rako ni gida shi kenan ya sarƙafi gidanmu kamar me. Haka yake zuwa ya zauna fiye da awa ɗaya bayan sallar isha'i a yi ta hira da su Umma, wani sa'in kuma har da babanmu. Da farko ya Abdul ya nuna rashin jin daɗinsa kan shigowa gidan da yake, amma daga baya dolen shi haƙura kasancewar duk gidan babu wanda ya goyi bayansa. Karo na farko da ra'ayinmu ya zo ɗaya da ya Abdul kenan, domin ni ma har ga Allah bana jin daɗin ganinsa a gidan namu sam. Kullum idan ya shigo tsakanina da shi baya wuce gaisuwa. Sau tari ma ko ina zaune ne a tsakar gida, to ba shiri zan miƙe na yi cikin ɗaki. Innata ta yi surutun har ta gaji, wai wannan rashin kunya ne mutumin da ya taimake ni na riƙa yi masa irin haka. Ni kuma ban ga me nake yi masa ba da har take magana a kai. To me ya kamata a ce ya shiga tsakanina da shi bayan gaisuwa fi sabilillahi? Wannan kenan. Rayuwa ta ci gaba da tafiya a haka. Duk ranakun makaranta kafin na wuce sai na biya ɗakin uncle kamar dai yadda ya tsara. Yanzu kam ko a makaranta ya daina kira na, balle kuma in an tashi ya tsaida ni. Iyakacin haɗuwar mu yanzu shine idan na je gidansa da safe. Kuma duk abin nan daidai da rana ɗaya uncle bai taɓa cewa ga lokacin da zai zo gidanmu kan maganar aure ba. Amma kuma a kullum harshensa na faɗin, ni fa aurenki zan yi, don haka ki kwantar da hankalinki har abada muna tare, kuma baya tashi faɗin haka sai idan ya ga na toge wa buƙatarsa. To yanzun nan zai rikice ya shiga wasanni da daɗin baki. Ni kuma nan da nan zan ba da kai bori ya hau. Sam bana iya dogon fushi da shi. Wani abu kuma shine tun daga ranar da na yi mishi farfesun nan na shiga uku. Domin kuwa idan yau bai ce na mishi ba, to gobe zai faɗa. Bai taɓa tambaya ta ya ake nake samun kuɗin ba. Kai hatta ɗan na mashin ɗin da yake bani a da, to a yanzu ya daina. Ana tashi daga makaranta yau bayan mun rabu da su Ummi, na ratse na nufi gidan su Jamila. Yau bata samu ta je makarantar ba gaba ɗaya. Cikin sa'a kuwa na iske ta yau bata Ce yau bata fice gantalin nata na ban mamaki ba, don kusan kullum ka je gidan ba ta nan, sai dai idan dama kun yi alƙawari da ita za ta jira ka. Ban wani ɓata lokaci ba wajen sanar da ita abin da ya kawo ni. Murmushi ta sake ta ce, "In ban da abinki Luba, to menene a ciki don yana cewa ki yi masa girki? Kin ga in dan ta ni ne, kada ki damu, ko sau nawa kika kawo girki a rana zan yi miki, ai mutunci ya wuci komai." Ajiyar zuciya na sauke na dubi Jamila na ce, "Ke baki fahimce ni ba ne, matsalar fa ta kuɗi ce. Yanzu gaba ɗaya gidanmu ya rikice kan ɗauki ɗaɗɗaya da ake yi. Kin san kuma ko da ba a fito fili an faɗa ba, ni na san cewa ni ake zargi. Domin dukkansu sun san ya Abdul ba zai taɓa ɗauka musu kuɗi ba. Kowa kaffa kaffa yake da kuɗinsa. Ni tsoro nake kada na je a kama ni. Ke ni fa da na san abin zai zamo haka wallahi da tun farko ban fara ba. Gashi yanzu ko kuɗin mashin baya bani kamar da, ko kuɗin mashin baya bani kamar da. Sai dai fa na biya da aljihuna na wuce makaranta. Wani sa'in ma da ƙafa nake ƙarasawa. Ranan dukan lattin da aka min sai da aka fasa min tafin hannu. To yanzu dai koma menene, ki san yadda za a yi ki samo kuɗi ki kawo a yi masa na yau ɗaya dai. Kin ga ranar Monday idan kin kai masa sai ki faɗa mishi cewa ke fa ba ki da kuɗi. Dama kuɗinki da kike tarawa ne kuma yanzu sun ƙare. Kuma da kike maganar baya baki kuɗin mashin yanzu, ai dai kina sane cewa ba a yi musu albashin ba ko? Haka ne kam, amma kuma wani irin taru ne haka da har zan iya tara waɗannan kuɗaɗe masu yawa? Kin san shi ma yana jin haka, ya san kawai ƙarya ne. Ke dai kawai ki faɗa mishi haka Luba. Idan baki ce haka ba, to me za ki ce? Ko kina so ki ce masa satowa kike yi yanzu kuma babu ƙafar satan? Ban baro gidan su Jamila ba sai da muka gama tsara komai kan yadda za a yi. Wato gobe Asabar idan na samu kuɗin zan kawo mata ta yi komai kamar yadda muka saba, ko kuma dai zuwa Lahadi idan ban samu yadda nake so ba. Sai me zai faru? Kun san dai dama na faɗa muku cewa babanmu sai da magariba yake buɗe ƙofarsa. To yanzu kwata-kwata ya daina. Ko bayan gida zai shiga, rufe ɗakinsa yake yi ya tafi da makullinsa a aljihunsa. To yau innata ma da za ta unguwa rufe ƙofarsa ta yi, abin da bata taɓa aikatawa ba. A taƙaice dai kaf gidan daga Umma sai ni. Ya Abdul ma ya fita gararin gaban shi. Fakon Umma na riƙa yi har zuwa daidai sa'ad da ta shiga wanka. Bayan ta gama abincin rana, tana shiga ni ko na yi maza na faɗa ɗakinta na shiga lalube. Cikin sa'a kuwa na samu abin da nake nema ba tare da na sha wahalar bincike ba. Ƙasan katifarta kawai na ɗaga na sa hannu na ɗauka. Ban yi wata wata ba na nannaɗe su a cikin zanina. Ina juyowa da nufin ficewa daga cikin ɗakin muna haɗa idanu da ya Abdul. Tsaye yake ya harɗe hannayensa a ƙirji yana jifata da wani irin kallo mai cike da tsartsana. Wani wawan mari ya yi ya kwaɗa min wanda ya sa har sai da na daina gani na wasu 'yan mintoci. Ina ɗagowa ya sa ƙafa ya tatule ni na faɗi ƙasa tim. Dukana ya shiga yi ta ko'ina da belt. Ƙarshe ma yada belt ɗin ya yi ya shiga buguna da hannu iya ƙarfinsa. Yana yi yana zagina. A guje Umma ta fito daga bayan gida har zaninta na neman faɗuwa. A daidai wannan lokaci innata ta dawo daga cikin ta sawo kai cikin gidan. Kuma dai a wannan lokacin ne ya Abdul ya tunkuɗo ni waje yayin da yake ci gaba da buguna da zagina. Da sauri Ummu wacce jikinta duk kumfa ta yi saurin tare ni, tare dukan da ya kawo min. Ta ɗago ni sannan ta mai da dubanta ga ya Abdul. Za ta yi magana, kafin ta furta abin da za ta ce muka ji saukan mari tas. Kake ji innata ta wanke shi da mari kyawawa har guda biyu. Cikin ɓacin rai ta soma magana, "Kashe min 'yar kake so ka yi ko me? Ba tun yau ba na lura da irin karan tsanar da ka aza wa yarinyar nan. Amma duk da haka na kau da ido don a zatona abin na mutunci ne kuma kana yi ne don Allah. Sai daga baya ne na fahimci cewa ashe tsabar tsana ce ya sa kake mata duk abubuwan nan saboda ka ga ba cikin ku ɗaya ba. To zan ɗauki mataki. Na faɗa maka ba zan ɗauka ba Abdul. Daga yau Kada ka kuskura hannunka ya sake taɓa jikin 'yata da sunan duka, idan kuma ka ƙi ji, to wallahi caji ofis ce za ta raba mu da kai. Har ka ji na rantse maka. Ya Abdul yana huci ya dubi innata. Me ta tsare min a rayuwa da zan tsane ta? Kin san laifin me ta yi ne da na hukunta ta har kike magana? Duk girman laifin da ta aikata, na san bai kai girman kisan kai ba. Don haka ban ga dalilin da zai sa ka sa ta a gaba kana duka kamar ka samu jaka ba. Inna ta ba shi amsa a hasale. To jama'a, yau ma a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kar ku manta, ku yi subscribing One Arewa TV, ku yi sharing, ku danna ƙararrawa, sannan ku yi liking. Na gode.
Alhaji, ya na ga ka faka, ina za ka kai ni haka?
Zan kai ki gurin da ba za ki taɓa dawowa ba har abada.
What?
Wai kai da kake wani maganar wani sana'a, wace sana'ar? Da koko a caɓa ka gama zagaye gari da duk abin da za a yi a zuwa ɗauki ₦200 a ɗauka ana baka.
Kowace munafuka ko munafiki ba tsoron shi nake ji ba da ba zan yi magana a gaban shi ba. Ki sani Nana, ina da buri a kanki. Ke ba matar talakawa ba ne.
Nana, kin fi kowa sanin ina son ki, kuma zan iya aikata komai a
A'a, kada ka ce haka. Na ga alaman baka shirya ba. Ka je ka, in ka shirya, ka dawo.
Dama na gaya miki, ga shi rabonki ya tsala.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da zai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.
Mayu ne. Kai kuma kai maza kai sadaka kuliya a babban rana. Za ka samu kuɗaɗe masu yawa. Za ta raga-ragage.
Ka san abin da ya sa ranka ba zai ɓaci ba?
Saboda na fi ƙarfin su mana kaka.
A zuciyar ta mutu.
Kan bala'i.
What? Me ya faru?
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni? Zattansa mu mabarata ne ya ba mu abinci.
Agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau. Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Baiwar Allah, ko kin san kuskuren da kika aikata kuwa? Ban gane ba, wace ce ke kuma me kike nufi?
Kai ka san ina da doka, ina da sharuɗoɗi akan kaya. Ni kuwa na san kuma ka san ni akan kayana ba ni da kirki, ba ni da mutunci.
Na masa bayani.
Ya ma bayani.
Ita na gargaji.
Allah mutumina. Ke da Allah ta.